Na yi amfani da wannan dama na yi inviting ɗin manya-manyan bakinmu zuwa ga high table. A nan muna tare da our state supervisor wanda ke wakiltar yankin Katsina da kuma Zamfara na wannan ƙungiya, kuma wanda shi ne Director Political Planning at the national level, in person of Honorable Ahmad Buhari Alkali. He is here with us. Please, a round of applause for him. Sai our state coordinator, the capacitated one, Honorable Hajiya Usman Bungudu. Let me invite you to the high table, please. Round of applause for her. Muna da participation na Alhaji
Muhammad Bungudu, Head of Finance and Account, Calling Zamfara.
Assalamu alaikum. Sunana Sanatiyar Tukur Muhammad Yau. Ni ne director na tsaftar muhalli na ma'aikatar tsaftace muhalli ta jiha na Zamfara.
Assalamu alaikum. Sunana Honorable Hajara Usman Bungudu, ni ce coordinator na Youth Zamfara State Chapter.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ahmed Buhari Alkali, the state supervisor, Katsina Zamfara, also the director political planning of CONYUTH, and also I'm the PA, which means personal assistant to the president, Nigerian Union of Agricultural Allied Employee of Nigeria, and also the director media publicity, Arewa Council Forum under Action Group, and also the director of campaign, the Nigerian Paper Project under ICDF, which means Innovative City Development Foundation. So I welcome you all. Assalamu alaikum.
Build the youth.
Build the nation.
Support the youth.
Support the nation.
Destroy the youth.
Destroy the nation.
I remain my humble self, Comrade Nuruddin Salisu Mai Shinkafa, Chairman of the National Youth Council of Nigeria, NYCN, Zamfara State Chapter. Thank you.
My name is Yahya Ahmad Alkali, former Secretary General, National Union of Zamfara State Students.
Assalamu alaikum. My name is Musa Ali Bungudu.
Assalamu alaikum. My name is Gaston Deputy Research Officer, COM.
Assalamu alaikum. My name is Safila Muhammad Anka. Assalamu alaikum. I am Zahraddeen Garba Hayatu by name, related legal officer of this community association.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Aliyu Shehu, CEO and Environmental Health Officer. Assalamu alaikum. Sunana Buhari Shehu na garin Sangaya.
Nura Lawal.
Assalamu alaikum. Sunana Shu'aibu Abubakar.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Sani Bilyaminu, Liaison and Diaspora Officer, CONYUTH.
Assalamu alaikum. My name is Nura Mustapha Gusau.
Sunana Abdullahi Yusuf Gusau, Deputy Director, Special Audit, Local Government Audit, Gusau.
Assalamu alaikum. My name is Mubarak Abdullahi, work officer of this great association. Assalamu alaikum. My name is Abu Bakar Rabi. Assalamu alaikum. Sunana Buhari Abdullahi Gusau.
Assalamu alaikum. My name is Najib Abdullahi from Gusau.
Assalamu alaikum. I'm Hawa Usman, Logistic Officer.
Assalamu alaikum. My name is Muhammad Garba. Comrade.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Comrade Ibrahim Musa Ankush. I am Assistant Secretary General, CONYUTH, Zamfara State.
Assalamu alaikum. Build the youth.
Build the nation.
Support the youth.
Support the nation.
I'm Comrade Aisha Humaira Yahaya from Kaduna Polytechnic, Secretary General of my department. I'm also the Assistant Deputy Director, Student Matters, Youth Assembly of Nigeria.
Assalamu alaikum. My name is Comrade Fatima Muhammad Menaya. I am from Bukkuyum Local Government. I'm the Commissioner of Women Affairs, Zamfara State Student Association, Committee.
Assalamu alaikum. Sorry. My name is Hawa Abdulaziz. Assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Lara Lawal from Zurmi Local Government, CONYUTH, Guardian and Counseling Officer. Assalamu alaikum. My name is Farida Faisal from Gusau.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Comrade Darda Sani Didi, ni ne State Secretary, CONYUTH, Zamfara State.
Kamar dai na yi introducing na kaina, suna na Honorable Hajara Usman Mangudu. Ina wa mutanen da suka zo nan wurin gaskiya ina muku godiya da karramawan da kuka yi mun da kuma ƙoƙarin da kuka yi gaskiya na zuwa gurin nan. Na gode, Allah saka da alheri. Kuma ina da wata ɗan jawabi da zan yi wa matasa, mata da maza akan wannan taron da na haɗa. Don saboda gaskiya ina son in ga Zamfara tana cikin jerin states, jihohi na Najeriya a wajen huɓɓasawan matasa da mata da maza. Gaskiya Zamfara muna baya, muna baya sosai. Ba mu da ma wani percentage, domin ni duk wanda ya sani ya san ina gwagwarmaya, ba iya Zamfara kaɗai ba, ina zuwa wurare su Port Harcourt, ina ne, garin Yarbawa. Gaskiya ina ganin babu ci gaba a wajen matasanmu. To saboda haka don Allah ku ba mu haɗin kai mu samu mu canja abubuwa da yawa tare da matasa ko abubuwa da ya kamata mu yi a cikin wannan tafiya. Don Allah mu mai da hankali. Wannan tafiyar da kuka gani gaskiya ba tafiya ba ce ta wasa. Tafiya ce da za a ƙaru, 'ya'yanmu su ƙaru, jikokinmu su ƙaru. Don ba zai yiwu mu zauna kullum muna musu bauta ba. Ba zai yiwu ba. In sun tashi su ɗauko 'ya'yansu, su ɗauko ƙannen matansu, su ɗauko, ba zai yiwu ba. Mu je mu gama karatu. Ko ni nan na yi karatu amma babu aiki. So na riƙe business ɗina kuma ina ci gaba da gwagwarmaya. Sanda na fito takara ba abin da ba a ce ba. Ga su nan, ke kina ta wahala matsayinki na mace, na ce haka zan ci gaba. Wallahi ban janye ba har ranar zaɓe. An kira ni an ce in janye, na ce wallahi ba zan janye ba. Ko mutum ɗaya zai sa zai dangwala min, wallahi na yi accepting. Amma ba zan haɗa kai da kowa ba. Domin ina son in tsaya ma matasa da mata da maza. Wata rana a ce Honorable Hajara ta yi ƙoƙari ta buɗe wa matasa ido. Don gaskiya muna cikin duhu. Har yanzu muna cikin duhu. In gaya muku gaskiya, muna cikin duhu sosai. Ina fita sosai. Wannan bawan Allah ya san inda ya gani. Ba a Zamfara ya zo ya ganni ba. Ni na invite ɗin shi zuwa Zamfara, ba a nan ya ganni ba. Ya sa inda ya ganni zai muku bayani. Wallahi tallahi inda ya ganni ba kusa ba ne. Kuma inda ya ji labari na ba kusa ba ne. Ina kashe abin hannuna don in je in samo experience, in gani yaya za mu yi mu matasa. Don Allah mu mai da hankali akan wannan tafiya. Wannan CONYUTH ɗin zai taimaka mana sosai.
Gaskiya CONYUTH ɗin da za a muku bayani, gashi nan zai muku bayani akan CONYUTH. Kuma don Allah ku bani goyon baya, ko da 70 ne, ko da bai kai 100 ba, ku tallafa mu taimaka mu, ko ba mu ba 'ya'yanmu, mu samu canji. Kun gane? Mu samu canji, ya kamata a samu canji. Zamfara akwai matsala, matasan mu akwai matsala. Wallahi kun gani nan ina siyasa, ina gwagwarmaya, amma ban yarda in dinga bin gefe da gefe ba. Na fi son in tafi straight forward, in yi abin da ya kamata. Kun gane? Kuma duk inda nake, duk wanda ya sani zai ji ina maganar Zamfara. Wannan ƙungiyar ta suka yi za su ban Kano, na ci abin Zamfara. Ko ba haka aka yi ba? Na ci abin Zamfara. Saboda gani suka yi wai capacity ɗina ya riƙe Kano, na ce a'a, a ban Zamfara, duk abin da zan samu na fi son Zamfara ta amfana da shi. Saboda haka nan, don Allah da Annabi ku ba da goyon baya. Mu tsaya mu yi abin da ya kamata. Mu samu ‘'ya'yanmu da jikokinmu da mu ma kanmu mu amfana. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Kuma yadda kuka zo taron nan lafiya, Allah mai da ku gida lafiya. Kuma na gode, Allah saka da alheri. Kamar dai yadda nake faɗa, sunana Honorable Hajara Usman Bubuɗi. Dan Allah duk mai buƙata ta kar ya ji shakku mu'amala da ni. Kuma duk wani abu in ya taso, dan Allah a neme ni, ina nan. Lambar wayata tana nan, kowa ya karɓa. Duk abin da ya taso na duk wani abu na ci gaban matasa da mata da maza, dan Allah ku sa ni a ciki. Ina nan tare da ku ɗari bisa ɗari.
Supervisory Coordinator in person of Honorable Ahmad Buhari Alkali for the opening remark. Ranka ya daɗe, bismillah.
Kawunanmu da ban mafita ga Najeriya gaba ɗaya. So ina muku fata alkhairi, ina wa duk al'ummar da suka taru nan barka da zuwa. So abin da ya tara mu nan shine maganar CONYUTH. CONYUTH ƙungiya ce, daga jin concern, kalmar concern kaɗai za a gane me ake nufi. Mutanen da suka damu da halin da muke ciki. Halin da muke ciki yanzu ba mala'iku daga sama ko aljannu ko wasu za su sauko su gyara mana halin da muke ciki ba, illa iyaka mu ɗin ne matasa. Hatta dattawanmu da suka gabata, duk mutumin da ya kai shekara 60, 70, abin da ya sama, ba ta gyara yake ba yanzu. Yana dubawa ne ya za a ya samu ya gama lafiya. So mu da muka taso yanzu, 'yan shekara 20, 30, 40 zuwa sama, wannan middle ɗin nan, mu ne za mu haɗu, mu yi ƙarfi da ƙarfe, mu canza, mu gyara halin da muke ciki. Ba wai zama teburin mai shayi ba, ko zama majalisi, ko zama a waje ka faɗa in faɗa, abin yana damun ka without action, ba haka za mu canza wannan halin da muke ciki ba. That is the means of bridging the gap between we and ruling parties. Wannan ruling parties ba abin da ya shaye su. In za mu shekara 10 muna tafiya kullum, sai dai abu ya ci gaba da mai taɓarɓarewa. Amma ni da kai, idan muka tashi, muna da ilimin mu, muna da haske mu, muna da komai ɗinmu, muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, ba yanda suka iya da mu. Za mu iya canza ƙasar nan, mu canza mu'amalar mu da muke fama da ita ta harkar security, ta harkar rashin taɓarɓarewar abin nan ɓangaren ilimi, ta harkar rashin abubuwan na kiwon lafiya, da harkar abubuwa dai ga su nan kaca a Najeriya. To based on that ne Allah ta'ala ya haɗa kawunan matasan Najeriya. Don wannan CONYUTH is not only in Zamfara State, it's not only in northern Nigeria, no, it's all over the world, the country. Kuma alhamdulillah, idan muka gaya muku irin nasarori da ake samu yanzu akan harkar CONYUTH, lallai za mu yi mamaki. Ƙungiya zan tura a platform yanzu. Ku ga irin constitution, irin tsare-tsare, irin abin da CONYUTH ta zo da shi. Ban tunani a iya yawon da na yi da ɗan abin da na research, ban ga ƙungiya take structure, take da tsari na farfaɗo da harkar ci gaba ba kamar wannan ƙungiya ta CONYUTH. Idan mun yi a hankali, da yardar Allah, dukkan mu sai mun dara. Kuma wallahi tallahi ina son kowa ya ɗauki wannan abu ya riƙe da zuciya ɗaya. Mu wa ƙasar mu aiki. Wannan abun kaɗai ka tashi ka yaƙi abin da muke ciki yanzu, ba ƙaramin alkhairi ne kake kafa kanka, kake kafawa ‘ya'yanka, kake kafawa the future generation ɗinmu ba. Zan sa yanzu a platform, maybe secretary or the moderator ya karanta mana Me CONYUTH a karance a taƙaice, saboda gaskiya lokaci ya riga ya tafi, wasu da wanda suka tafi daga nesa, shi yasa na so a ce an fara abin da wuri, amma da an fara shi yanzu to ba lallai al'umma su fahimci ma me ake faɗa ba. So yanzu sakatare ko moderator, you go back to the platform, kowa sai ya buɗe platform ɗinsa ya duba akwai welcome to Concerned Youth Community. Kowa sai ya bi ya karanta, maybe sakatare ko you can read it for people so that people can benefit, can know what is going on. Please, you can go through the platform. Kowa wanda ke da cikin platform zai iya ganin CONYUTH da sai karanta just 5 to 6 minutes so I can proceed. Ka gani ko? I said it through the platform, chapter.
Okay.
Yes.
Assalamu alaikum. Development of policy and actions and providing humanitarian aid to vulnerable communities. At CONYUTH, we believe that young people have a critical role to play in helping the future of their communities and countries. Our organization is dedicated to empowering young people to become agents of change and to work towards a more just and equitable world. Our mission is to influence development policy and actions that promote sustainable development, social justice, and human rights. We work to achieve this by engaging with policymakers, civil society organizations, and other stakeholders to advocate for policies and programs that address the root causes of poverty, inequality, and social exclusion. We also provide humanitarian aid to vulnerable communities affected by conflict, natural disasters, and other emergencies. Our humanitarian work is guided by the principles of neutrality, impartiality, and independence. And we work closely with local communities and partners to ensure that our interventions are effective and sustainable. Whether you are a young person looking to get involved in the advocacy and activism, or a donor or partner interested in supporting our work, we invite you to join us in our mission to promote sustainable development and humanitarian aid. Together, we can make a difference and create a better world for all. Thank you. Membership rights and privileges. The officials and other members of the organization shall have the following rights and privileges.
Right number one.
Number one, right of assistance, be it financial, health-wise, spiritual, and likes from the organization. Number two, right of protection of civil rights and entitlement where tend to be denied. Number three, privilege of popularity as the humanitarian services of the organization renders such to the performer. Number four, officials slash members through this forum are preparing to be good ambassadors of the constituency he or she represents to the generations that are official slash member should, if intent, be backed off of any political career in such a manner that will not politicize the organization. Seven, naturally, the engagement of the organization, if observed by the officials slash members, is a laudable sacrifice. Eight, through the officer representations in the organization, one's locality, community, or constituency will not be deprived of the dividends of the democracy from the organization and the government authorities at large. Ninth, job placement and or empowerment for the officials slash members is guaranteed to an extent. 10.
Through this organization and her struggles, officials are liable to be highly connected to the iconic philanthropists, dignitaries, and the likes, which in turn may lead to anything positive. 11th, be eligible to vote and be voted for in any approved elections of the organization, except where otherwise stated in this constitution. 12. Have access to the organization's constitution, vehicles, offices, and other properties as occasion arises, unless otherwise stated in this constitution. 13. Right to participate in any recognized meeting and functions as prescribed in the provisions of the Constitution. 14. Where an official slash member is bereaved, father, mother, husband, wife, and or best guidance only, the bereaved official slash member shall notify the organization in writing through any sensible person to the national or state secretary and the national and state coordinator, as the case may be, who shall after mobilize delegates to show sympathy to the bereaved, and the organization shall do some of other needful to the bereaved official. 15th, in the event of death of an official slash member of the organization, the national state secretary, in conjunction with the director of publicity slash state publicity secretary, shall notify the organization in writing to the national slash state coordinator, who shall thenceforth mobilize officials, members to the deceased burial, and the organization shall do the needful to the family of the deceased. In this sense, the Director of Media, Press and Publicity slash State Publicity Secretary shall notify the general public about the incidents. There must be a provision of benefits to the children of the deceased official, and such shall be determined by the situations and by the top officials of the organization. 16 and the last, officials slash members shall have access to other rights and privileges as may be arise from time to time. Thank you once again.
So that from there, we have already established the what? The CONYUTH Zamfara State. But as soon as we study, we can see the importance of it. Number one, state selection of the state coordinator. The state supervisor in mandate to select from the state to be established by vibrant and experienced individual as the state coordinator. Mun wuce wannan. We have already passed that level. We have getting the vibrant, the capacitated state coordinator that can lead the state to the success of establishing the CONYUTH in the state. Number two, approval of the state coordinator. The state supervisor shall officially present the state coordinator before the National Executive Council, which is NEC, for the approval upon the approval. Kuma wannan ma Allah ya sa kun tsallake. After establishing the list of the State Executive Council of the Zamfara State, he submitted it to me. I submitted the report to my director, is directing the all the Northwest. Later, she sent it to the regional director, then I sent it to DG, that means the federal of the CONYUTH. So an kira ta meeting, an samu kuma an yi approving din state din the list successfully. So the number three, establishment of the State Executive Council, SEC 29. The state coordinator shall establish the state council who must pick across all the local government of the area in the state, and the members of the council shall reserve and serve as the local government coordinators. Wanda kuma duka mun riga mun yi shi, kamar you Zamfara, you have 12 local government in the state. 14, I mean, oh, I mean, 14 local government ba? Good. But we have 29 executive members. Ta kuka share ɗinsa an mata wannan tambayoyin. Like Kano, they have 44 local government, but we want only 29 executive from the state. So idan yayi ƙasa, like Zamfara, you are 14 in number.
So na ce mata ta dinga haɗawa, but we want, we have rank that portfolio. Like, doesn't matter even you are the secretary, still to serve as a what? At the state, abin da local government coordinator or zonal coordinator. So da haka ne aka fitar da tsari mai kyau, kowane abin da ranking aka ba shi mai portfolio ɗinsa. Maybe I know all of you have seen it in the list that we submitted to the National Executive Council of the CONYUTH Nigeria. Then the portfolio number 4, portfolio is stating as assigning portfolio to each of the executive members established above with the rest of their professional studies courses. Kuma muka ce ya kamata kowane profession da ka karanta a wurin, maybe under health or political something you are university on something like this. So based on your study course, a baka mukamin da ya dace da kai, so they can work. Maybe you have experience, you have something to add value in the CONYUTH. It's a perfect match. That very good, sir. So number 6, submission of the PDF list. The state coordinator shall submit the PDF containing the information of 29 executive members to the national bodies for evaluation through the state supervisor. One of which already you have approved it. Then number 7, invitation of the state coordinator to the state coordinator shall invited by the National Executive Council, which may next through the Director of Media Publicity for the official presentation and defense of his or her what established list. Last 3 or 2, last 3 weeks back, an yi inviting ɗinta at the national level. Let her come and defend her list. Kuma alhamdulillah, wala based on your qualification, an duba one by one. And based on your profession, inda ta baku mukamanku shi ma an duba. Alhamdulillah, the NEC was approved their list. Alhamdulillah. Then number 8, presentation and defense. The state coordinator shall attend the meeting with the National Executive Council during her meeting for presentation and defense for the established executive list. The coordinator aims to get the approval of the list as well to one of which ma riga an wuce shi. Then number 9, approve rejection by the NEC kenan. Tunda ta yi presentation, bari mu ga approval ɗin NEC ɗin. The National Executive Council NEC subject the state coordinator to questions regarding the presentation list, which at the end lead to approve the rejection. Open the approval, the state coordinator proceed. Shi ma ita ma duka an riga mata tambayoyin da ya kamata a yi, kuma da ikon Allah ta ansa, an yi approving. Then number 10, kun ga yanzu all this we have passed all these states. We are in state number 10. Constitution of advisory board, sponsors, philanthropists, business partners, and what investors. The following approval of the State Executive Council list, the state coordinator shall fix time for meeting online or interface with what with the executive members, brief them to so far about of the journey so far, deliberate and nominate the elders who knows better road for CONYUTH in the state to follow while executing her constitutional right. Wannan shine muke gabar yanzu. Haka na tafi, still we have maybe virtual meeting or online or virtual meeting that you can see how to elaborate and have your board of what, your board of advisory board, wanda akwai sponsors, philanthropists, investors, then the wanne ne ɗayan sponsors, wannan guda huɗun nan. Kowanne ana so at least mutum biyar biyar from the state. Supervisor, sponsors, philanthropists, and the investors. Wannan suna su za ku aiki tare da su. Abin da ke faruwa, all the ministries in the local, from the state level to the national level, kowane ministry suna da aim, suna da wani abubuwan da ya kamata su dinga taimakawa youth. Example now, Ministry of Education, Ministry of Trade and Investment. There are slots, there are places that they can't work without youth. Amma saboda ba mu san right ɗinmu ba, muna zaune kullum. Akwai there are time that I know we have a Abuja mun yi meeting, because since during Muhammadu Buhari regime, Minister of Education Adamu Adamu is from this angle, ba this Sokoto from Adamu Adamu, okay, from Bauchi, I mean, sorry, from Bauchi. An samu vacant na karatu Na me ake ce mai ba loan ba, na karatun yara, me ake ce wannan, scholarship, very good, scholarship. More than 500 slot. Kuɗi ba ƙananan kuɗaɗe ba. Amma can you imagine the state minister of education sai da kaso 75% ya kai local government, ya kai state ɗinsa? The whole northern Nigeria, we have almost 20 states, 29, abin nan, 19, abin nan, 19 states including our FCT is 20. Amma dukkan one state inda ya fito, the state minister, if you can remember his name, ya occupy only for his local government. So ba mu san right ɗinmu ba. The ministry sun rufe, sun yi abinsu, but we have the right to go and investigate, mu je mu tambaya aka wannan abin ya faru. But saboda me? Duk mutanenmu wanda muka tura, wanda suke representing ɗinmu from the ministry, from the personal agencies, commissions, all the don ba sa abin da suke yi. So ta yaya za mu zauna haka kullum a ce mu ana leading ɗinmu ba mu san abubuwan da ake ciki ba? To based on that, wannan supervisory meeting a wannan council board ɗin nan, za mu deliberating, mu nemo mutane da suka san abin da suke, mutum biyar biyar ɗin wanda su dinga haska muku, taimaka muku in case of a financial support, abin nan advisory idan za ku tafiya, something like this, duk dai su za ku dinga taimakon ku domin establishing ɗin center ku, establishing ɗin CONYUTH na Zamfara State ya zama to ya zama vibrant, insha Allah. So wannan kuna kan shi. Then number 11, submission of the Constitution Advisory Board list. After an yi shi, za ta yi submitting ɗinsa to the executive NEC, or to her supervisor, then to the director, then to the regional director. Number two, number 12, I mean, invitation of the state coordinator to the state. The state coordinator shall be invited by the National Executive Council. Shi ma dai su ke depending on wannan abun. Number 13, presentation and defense, the defending ɗin board advisory ta tura. Number 14, approval or rejection by the NEC. Then number 15, notification of appointment letters ahead. One appointment letter, insha Allah, in the next 1 month or 3 weeks, you are going to get official appointment letters from your state coordinator. The state coordinator, insha Allah, soon the National Executive Council za su zo Zamfara a yi inauguration ɗin state chapter ɗin. Maybe, insha Allah, before then, we are getting a space for office. Then we are not here for job. We have office, we have vehicle, we have a ID card that anywhere you are going, you are going with your ID, authentic ID card, signed by the National Executive Council, the DG. Then you have letter headed. Letter headed is going to contain your state chapter, her name, the secretary, maybe with the deputy coordinator or something like this, their phone numbers, signed, approved by the what? By the NEC. So anytime, any letter you are writing to somebody is going out with what? With authentic authority of the what? Of CONYUTH. So shi ma muna zuwa kansa, insha Allah, very moment you are going to get your appointment letters through your state coordinator. Number 16, state chapter bank account opening. Wannan shi ma za ku zo a kan shi. They are going to send you the CAC registration and all the document needed in what? In bank requirement. So you can open your official account number in your state. So mai duk abin da za a yi, ba abin da zai yi ba tare da ba da kuɗi ba. Kuma kuɗi suke haɗa duk sauran ƙungiyoyi faɗa. But we in CONYUTH, we have level, we have step, we have rules and regulation. Insha Allah Rabbi, nothing will, kowane naira ya faɗo account ɗinku, we are monitoring the account from the national. But we national don't have any sign, any specific access to your what? To your state account. Your state account will be operated fully by what? By the state executive. Maybe the coordinator, the treasurer, then the secretary. Three of you, you must sign. Before signing any check, you must have a meeting with maybe a two-thirds of the meeting, deliberate, maybe you are going to, kamar yadda aka faɗa a baya, ko rashin lafiya one member of this CONYUTH ya yi, ta zama wajibi a duba shi. Idan yana nesa, a haɗu a platform, a mai a duba shi bai lafiya. Idan yana buƙatar taimako, Idan state ya zama well established, akwai kuɗi, za a cire kuɗi, because we are the first members to what? To benefit. Ba wai mu tafi waje muna tallafa mutanen waje ba, mu ba ma cikin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah, ina neman izini saboda yayana Perm Sec na Ministry of Works ya rasu, za a yi jana'izar shi ƙarfe 3 yanzu Ƙauran Namoda. So I have to leave.
Thank you so much. Allah ya ci shi. Allah ya
Zaradin.
A conference launching, moderating and determine the conference launching. Kamar yanzu akwai launching da za a yi nan gaba kaɗan for the state da za ku inviting DG and other officials from the national level, za su zo ku yi launching din state ɗinku kuma with what? With conjunction with your what? With advisory ɗinku da philanthropists da sauran mutanen naku gaba ɗaya. Sai launching, inauguration, state chapter conference launching, wannan duka national ne, za mu zo kan shi insha Allah. Number 20 kuma of the Con Youth Activation Manifesto working da dai sauransu, ga sanan kusan guda 20. So wannan shine kaɗan daga cikin abubuwa da za mu bi tsare-tsarenmu daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, har mu samu establish ɗin course da ya zama very essential document. Thank you so much.
A duk al'ummar da ya kasance cewa irin babu ainihin jagoranci na matasa, to ala kulli halin za ka wani al'umma ana barin baya ta ɓangarora kala daban-daban. Especially wannan lokaci da muke ciki yanzu, lokaci ne na ainihin cututtuka na matsaloli kala daban-daban na rayuwa. Amma idan ya kasance cewa ana ainihin haɓasa, ana faɗakar da matasa yadda za su yi ainihin su zaburo domin su ƙwato ma ainihin kawunan su ƴancin kansu da kuma ainihin ƙannensu da ma 'ya'yansu wanda za su biyo baya. To a kullum za ka ana samun ci gaba kuma ainihin buƙatoci na biya. Kamar yadda muke yanzu shugabanninmu, ka ga shugabanni yanzu kamar suna mana mulkin mallaka ne. Sun saka ƙasarmu cikin matsaloli, sun saka mutanenmu cikin matsaloli kala daban-daban. Ko ba haka ba? To amma idan matasanmu ainihin suka farga, suka yunƙura, suka zabura, sai ga ainihin sun ɓullo da ainihin hanyoyi kala daban-daban na ƙwato ƴanci na kawunansu da na ƙannensu da na 'ya'yansu da sauransu. Bayan haka kuma, ta ɓangaren ainihin housing, a harkar muhalli zance environment, akwai role da matasa da dama suke iya ainihin bayarwa ta ɓangaren ainihin harkar muhalli, that is environment kenan. Kamar ta ɓangaren ainihin tsarin aikinmu, akwai ainihin wanda muke cewa ainihin voluntary sanitation group. Za ka ainihin a gari ko a ƙauye, za ka ga ainihin matasa sun forming wani kwamiti, wanda kwamiti ne ainihin za a haɗu sai a ce ainihin za a ware wasu ranaku. Ranakun nan ainihin za a je a faɗakar ma al'umma da kawunansu game da ainihin rashin tsafta da kuma illolin da rashin tsafta ke kawo a al'umma da sauransu. Nan wani zai samu ilimi, wani kuma zai samu exposure ta yadda ake ainihin jagorancin kwamiti da sauransu. Kuma za a kare ainihin mutane daga kamuwa da ainihin wasu cututtuka waɗanda adda alaƙa da ainihin muhalli, waɗanda ke ainihin haddasa mu da matsalolin rashin lafiya kala daban-daban da sauransu. Wanda yake cewa irin a lissafin da aka yi, kusan in ce irin ciwuka kusan kashi 90% na ciwukan da ainihin ke addaba al'umma yanzu suna da alaƙa da ainihin rashin tsaftace muhalli. Mafi yawan ciwuka da su malaria ɗin da su cholera da meye da sauransu. So za ka ga cewa irin a kurban lokacin ina wajen NYSC, na yi leading wani kwamiti wanda ke ainihin zagayawa lungu da saƙo, lungu da saƙo a Jigawa State. Muna ainihin faɗakar da jama'a cewa irin da Allah irin idan aka zo gida a wanke kwanoni, an ci abinci, a zanka rufe ruwa da sauransu, a barin ruwa suna kwantawa, in ciyayi sun fito a ciccire da sauransu. Matasa ne aka samu sosai, aka ɗan musu NGSS da komai, ana zagaya da sauransu. Da ƙarshe shi state governor da ya ji labari, ya ga abu ya admiring nashi sosai, sai ya ce to da Allah yana buƙata a kira mai ainihin shugabannin kwamitin. Ya zo ya kira, aka zauna da kuma aka ce ga manufan kwamitin da sauransu, ana so a wayar ma ainihin matasa da kawunan su ne, kuma a wayar ma al'umma da kawunan su ne game da ainihin wasu abubuwa da ke alaƙa da cutar muhalli da sauransu, da kuma mutane za su yi su tsallake kamuwa da irin wannan cututtuka da komai. Ya zauna ya ba da support da komai, kuma ya ba da office da komai, aka ci gaba da yi da sauransu. Da ƙarshe Bayan ni na ƙara service na library, 'yan jihar suka ɗauka. To har yanzu kuma abu yana da yana abu ya zo So this, ina ba ainihin matasan shawara da cewa ainihin a kowane hali su yi ƙoƙarin cewa irin su bi cewa irin sun tashi sun daidaita kawunan su da matasa ainihin wanda suka ci gaba a kowane ɓangare da ƙasar nan. Assalamu alaikum.
Wanga shi ya nuna cewa kishin matasa yana cikin zuciyata. Abu na farko da na yi, sai na kira na ce don Allah a yi ma afuwa, da ni da babu ni ana yin daura. Amma duk inda matasa suka taru, na tabbatar da cewa idan muka yi sharing one or two things, za mu yi amfani da shi. Wanga shi ya nuna cewa akwai kishin matasa cikin mu. Na farko, ina so in tsakulo daga Con Youth Anthem kalma guda biyu, ko in ce sentences guda biyu. Akwai inda aka ce "Country look in thee", ko ƙasata tana kallon cewa ni zan ciyar da ita gaba. Ni wa? Ni matashi. Akwai kuma inda aka ce "Our strength lies in our diversity." Ko ba haka ba? Kai kaɗai ba ka iya ciyar da ƙasa gaba. Dole sai kun haɗu. Zan iya ba mu wani ƙaramin misali. 1940s, 1950s, kamin Najeriya ta samu 'yancin kanta, wala matasa ne sun ka tashi sai sun kai gwagwarmaya har Najeriya ta samu 'yancin kanta. Akwai wani movement lokacin, National Youth Movement. Wancan lokacin matasa ne sun kai tsaye tsayin daga har Najeriya ta samu 'yancin kanta. Na ɗaya kenan. Na biyu, bayan Najeriya ta samu 'yancin kanta, ƙasar da ta yi mana mulkin mallaka ta kawo wani arrangement na ta bar sojojinta cikin Najeriya su ci gaba da operating, still kawo mulkin mallaka ne. Matasan nan sun kai sun ga ce lala su ba su yadda ba, wanda muna gani makwabciyar ƙasar mu Nijar, an gama mulkin mallakar su, an ba su 'yancin kai, amma an ba musu sojoji, still an ci gaba da mulkin su. Da matasa ba su yi tsaye ba, da haka za mu ci gaba da fuskantar wannan ƙalubale a Najeriya. Na abin da nake so in ja hankalin mu matasa shine ƙungiyoyi da dama, kamar yadda ce ana ta ƙungiyoyi, waɗanda on top ba su son matasa su haɗa kansu. Don duk lokacin da matasa sun ka haɗa kansu, to wallahi ba za a yi sai ta ƙasar nan ba. Kullum muna gani ƙasa lalacewa ta kai, taɓarɓarewa ta kai, ba a son mu haɗa. Shi yasa za ka ga wasu daga baya su koma suna sponsoring ƙungiyoyin matasa, a tarwatsa musu kai, a tarwatsa musu kai. So na ji daɗin wannan statement da ce "Our strength lies in our diversity." Da wannan nake so in jawo hankalinmu da abin da ake ce ma partnership. Con Youth collaboration, partnership. Gada Con Youth ta taɓa kallon cewa ita kaɗai tana iya canza Najeriya. Akwai ƙungiyoyi bila adadin. Wallahi sai mun zo mun haɗu sannan za mu iya canza ƙasar. Matasa mun bar wani abu, karatu, ba mu son yin karatu. Da muna yin karatu, da za mu iya sanin 'yancin kanmu, kuma za mu iya ƙwatan mu kanmu 'yancin kanmu. Zan ba mu misali, ba zan faɗi suna ba. Na yi bibiyar wani opportunity da zo matasan jihar Zamfara. Da wannan opportunity ɗin ya zo, abu aka yi 'yan lukunce ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar NYCN, na rubuta takarda mun ka je mun ka bi. Da ƙarshe da aka gano, mun gano gaskiya, zuwa an kai to mu za a ba mu kaza, mu za a wuce, a'a, mun kai abin da muka so a hitar kowane matashi ya samu. Da a zo a yi abin da kawai a ba wannan yan labai kaza, mai ofis kaza, a'a, a yi abin da duk wanda ya samu ya samu. Wallahi ba za mu yi achieving duk abin da muke so mu yi achieving ba sai mun zo mun haɗa kanmu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Akwai abin da da za a bani dama ina so in faɗa, amma ba kuma on record ba. It's very important. Very important.
Banga siyasa. Su ake banga siyasa? Dattijai ne? Matasa ne ke yi. Eh? To wace hanya za mu bi mu ga cewa banga siyasa nan ta tahi har abada? Yanzu misali da Zamfara. Insha Allah banga siyasa, wannan president gwamna silently ya riga ya kashe banga siyasa. To ya za a yi mu shugabannin matasa mu ga cewa banga siyasa nan ta tahi har abada? Ko da wani gwamna ya zo ba shi ba, ya zama ta cewa ba za ta ci gaba ba. Wannan shi ne ɗan bayanin da zan yi. Sannan kuma ina kira ga shugabanninmu, wasu ƙungiyoyi da sauransu suke kahuwa akan matasa. Ni ke na ɗan yi gwagwarmaya da sauransu na biyu wasu ƙungiyoyi. At the end of the day, su shugabannin matasa ɗin nan za a bi hanya hanya, ko shugaban ƙasa, ko gwamna, ko chairman na local government. A zo da ƙarƙashin ƙasa a ɗan ba su toshe baki, shikenan sai su yi misleading ɗinmu. Abubuwan shikenan mu tashi mu tabi ina matsala take. To da haka ina kira gare mu, duk.
Duk abin da za a yi mishi based on judgment saboda Allah. Mu kamar yadda Hajiya ta ce, na son ta samu goyon baya ko da kashi 70 cikin 100 ne. Idan zai a yi abin da tsakanin Allah, mu ba kashi 70, 100 bisa ko 200 bisa 200 za mu baki goyon baya insha Allah. Da fatan Allah ya taimake mu kuma Allah ya ba mu nasara, kuma Allah ya ƙara kare mu. Kuma da abubuwan ke faruwa ƙasar ka ta mu, Allah ya kawo mana sauƙi. Assalamu alaikum.
Sunana Comrade Ibrahim Musa, wanda aka fi sani da Ankush. Na tsaya nan domin in gabatar da wani ƙorafi kuma in yi godiya, in yi jinjina ga shugabannin wannan tafiya. Abu na farko wanda ya ja ra'ayina shine lokacin da shugaban majalisar ƙoli ta matasa a Najeriya reshen jihar Zamfara yana gabatar da jawabi, Comrade Nuruddin Salisu Mai Shinkafa ya yi magana akan policy review da an kai. Masha Allahu, ni nan ina ɗaya daga cikin matasan da suke amfana da mentorship na shi shugaban majalisar ƙoli ta matasa ta Najeriya. Da ta hanyar guidance nashi ya sa ni zo nan wurin. Ba shi ya kawo ni ba, amma ta hanyar irin ilimi da kuma wasu trainings da suke ba mu ya sa har ita Honorable Hajara ta san ni kuma ta yi inviting ɗina a cikin wannan tafiya. So sai wani abu na biyu wanda ya zo a cikin rayuwata shine matsayina na advocate na social justice. Na ga nan wurin gaba ɗaya babu mai buƙata ta musamman.
Gaskiya ne.
Kuma ina da tabbacin cewa akwai maganar diversity a cikin constitution na CONYUTH. Da Allah ina appealing to the leadership of CONYUTH at both national, regional and state level. I including people with special need saboda they have special ability. So kuma idan kowa ‘yan uwansu su masu wannan buƙatu na musamman sun ka gansu a ciki, za su tabbatar da cewa wannan tafiya ce ba tafiyar wariya ba ce. Abu na ƙarshe, ina son CONYUTH duk lokacin da za ta gabatar da abu, akwai majalisar ƙoli ta matasa ta Najeriya. Wannan majalisar ita ce the most recognized youth body in Nigeria. Babu wata ƙungiya wadda ta fi ta ƙarfi a Najeriya, saboda akwai ta a cikin constitution ɗin Najeriya. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da NYCN, insha Allah, in Allah ya so ya yarda, canjin da muke son mu tabbata a cikin jihar Zamfara zai tabbata. Assalamu alaikum.
Wanga shi ya nuna cewa kishin matasa yana cikin zuciyarta. Abu na farko da na yi, sai na kira na ce don Allah a yi ma afuwa, da ni da babu ni ana iya ɗaura. Amma duk inda matasa suka taru, na tabbatar da cewa idan muka yi sharing one or two things za mu yi amfani da shi. Wanga shi ya nuna cewa akwai kishin matasa cikin mu. Na farko ina son in tsakulo daga Con Youth Anthem kalma guda biyu, ko in ce sentences guda biyu. Akwai inda aka ce "Country look in thee", ko ƙasata tana kallon cewa ni zan ciyar da ita gaba. Ni wa ni matashi. Akwai kuma inda aka ce "Our strength lies in our diversity." Ko ba haka ba? Kai kaɗai ba ka iya ciyar da ƙasa gaba. Dole sai kun haɗu. Zan iya ba mu wani ƙaramin misali. 1940s, 1950s, kamin Najeriya ta samu 'yancin kanta. Wala matasa ne sun ka tashi sai sun kai gwagwarmaya har Najeriya ta samu 'yancin kanta. Akwai wani movement lokacin, National Youth Movement, wancan lokacin matasa ne sun kai tsaye tsayin daka har Najeriya ta samu 'yancin kanta. Na ɗaya kenan. Na biyu, bayan Najeriya ta samu 'yancin kanta, ƙasar da ta yi mana mulkin mallaka ta kawo wani arrangement na ta bar sojojinta cikin Najeriya su ci gaba da operating, still kawo mulkin mallaka ne. Matasan nan sun kai sun ga ce lala su ba su yadda ba, wanda muna gani makwabciyar ƙasar mu Nijar an gama mulkin mallakar su, an ba su 'yancin kai, amma an ba musu sojoji, still an ci gaba da mulkin su. Da matasa ba su yi tsaye ba, da haka za mu ci gaba da fuskantar wannan ƙalubale a Najeriya. Na abin da nake so in ja hankalin mu matasa shine ƙungiyoyi da dama, kamar yadda ce ana ta ƙungiyoyi waɗanda on top ba su son matasa su haɗa kansu. Don duk lokacin da matasa sun ka haɗa kansu, to wallahi ba za a yi sai ta ƙasar nan ba. Kullum muna gani ƙasa lalacewa ta kai, taɓarɓarewa ta kai, ba a son mu haɗa. Shi yasa za ka ga wasu daga baya su koma suna sponsoring ƙungiyoyin matasa a tarwatsa musu, a tarwatsa musu kai. So na ji daɗin wannan statement da ce "Our strength lies in our diversity." Da wannan nake so in jawo hankalinmu da abin da ake ce ma partnership. Con-Youth collaboration, partnership. Gada Con-Youth ta taɓa kallon cewa ita kaɗai tana iya canza Najeriya. Akwai ƙungiyoyi bila adadin Wallahi sai mun zo mun haɗu sannan za mu iya canza ƙasar. Matasa mun bar wani abu, karatu, ba mu son yin karatu. Da muna yin karatu da za mu iya sanin incin kanmu kuma za mu iya kwatan mu kanmu incin kanmu. Zan ba mu misali, ba zan faɗi suna ba. Na yi bibiyar wani opportunity da zo matasan jihar Zamfara. Da wannan opportunity ɗin ya zo, abu aka yi 'yan lukunce ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar NYCN, na rubuta takarda mun ka je mun ka bi. Da ƙarshe da aka gano mun gano gaskiya, zuwa an kai to mu za a ba mu kaza, mu za a ba mu, a'a, mun kai abin da muka so a hitar kowane matashi ya samu. Da a zo a yi abin da kawai a ba wannan yan labai kaza mai ofis kaza, a'a, a yi abin da duk wanda ya samu ya samu. Wallahi ba za mu yi achieving duk abin da muke so mu yi achieving ba sai mun zo mun haɗu, mun haɗa mu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Akwai abin da da za a bani dama ina so in faɗa amma ba kuma on record ba. It's very important. Very important.
Banga siyasa. Su ake banga siyasa? Dattijai ne? Matasa ne ke yi. Eh? To wace hanya za mu bi mu ga cewa banga siyasa nan ta tahi har abada? Yanzu misali da Zamfara. Insha Allah banga siyasa wannan president gwamna silently ya riga ya kashe banga siyasa. To ya za a yi mu shugabannin matasa mu ga cewa banga siyasa nan ta tahi har abada, ko da wani gwamna ya zo ba shi ba, ya zama cewa ba za ci gaba ba. Wannan shi ne ɗan bayanin da zan yi. Sannan kuma ina kira ga shugabanninmu, wasu ƙungiyoyi da sauransu suke kahuwa akan matasa. Ni ke na ɗan yi gwagwarmaya da sauransu na bin wasu ƙungiyoyi. At the end of the day, su shugabannin matasa ɗin nan za a bi hanya hanya, ko shugaban ƙasa ko gwamna ko chairman na local government, a zo da ƙarƙashin ƙasa a ɗan ba su toshe baki, shikenan sai su yi misleading ɗinmu abubuwan, shikenan mu tashi mu tabi ina matsala take. To da haka ina kira gare mu, duk abin da za a yi shi based on judgment saboda Allah. Mu kamar yadda Hajiya ta ce, na son ta samu goyon baya ko da kashi 70 cikin 100 ne. To idan zai a yi abin da tsakanin Allah, mu ba kashi 70 100 bisa ko 200 bisa 200 za mu baki goyon baya insha Allah. Da fatan Allah ya taimake mu kuma Allah ya ba mu nasara kuma Allah ya ƙara kare mu. Kuma da abubuwan ke faruwa ƙasar ka ta mu, Allah ya kawo mana sauƙi. Assalamu alaikum.
Sunana Comrade Ibrahim Musa, wanda aka fi sani da Ankosh. Na tsaya nan domin in gabatar da wani ƙorafi kuma in yi godiya, in yi jinjina ga shugabannin wannan tafiya. Abu na farko wanda ya ja ra'ayina shine lokacin da shugaban majalisar ƙoli ta matasa a Najeriya reshen jihar Zamfara yana gabatar da jawabi, Comrade Nuruddin Salisu Mai Shinkafa ya yi magana akan policy review da an kai. Masha Allahu, ni nan ina ɗaya daga cikin matasan da suke amfana da mentorship na shi shugaban majalisar ƙoli ta matasa ta Najeriya. Da ta hanyar guidance nashi ya sa ni zo nan wurin. Ba shi ya kawo ni ba, amma ta hanyar irin ilimi da kuma wasu trainings da suke ba mu ya sa har ita Honorable Hajara ta san ni kuma ta yi inviting ɗina a cikin wannan tafiya. So sai wani abu na biyu wanda ya zo a cikin rayuwata shine matsayina na advocate na social justice. Na ga nan wurin gaba ɗaya babu mai buƙata ta musamman.
Gaskiya ne.
Kuma ina da tabbacin cewa akwai maganar diversity a cikin constitution na CONYUTH. Da Allah ina appealing to the leadership of CONYUTH at both national, regional and state level. I including people with special need saboda they have special ability. So kuma idan kowa ‘yan uwansu su masu wannan buƙatu na musamman sun ka gansu a ciki, za su tabbatar da cewa wannan tafiya ce ba tafiyar wariya ba ce. Abu na ƙarshe, ina son CONYUTH duk lokacin da za ta gabatar da abu, akwai majalisar ƙoli ta matasa ta Najeriya. Wannan majalisar ita ce the most recognized youth body in Nigeria. Babu wata ƙungiya wadda ta fi ta ƙarfi a Najeriya, saboda akwai ta a cikin constitution ɗin Najeriya. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da NYCN, insha Allah, in Allah ya so ya yarda, canjin da muke son mu tabbata a cikin jihar Zamfara zai tabbata. Assalamu alaikum.
Inda za mu iya kawo canji ga gare mu da kuma ƙananan masu tahowa baya. Ina son yin wannan dama in roƙa ƙarƙashin wagga tafiyar da za mu gaba ɗaya na cewa mu yi priority kan Ilmantarwa, ilmantarwa, saboda na fahimci cewa rashin ilimi da rashin sanin abu shi ke cutar matasan mu yanzu. Yanzu kuma misali lokacin da aka sani legal related advisor, misali officer, to na tsaya na fahimci cewa ba ma san me addoka mahi yawancin matasan sun yi addokoki ba, me ya kamata mu yi, shi yasa aka danne mana wani haƙoƙan namu. Kuma Allah ina roƙo mu yi emphasizing kan ilmantarwa. Ko yaushe za a wani abu, to a yi shi kan ilmantarwa, a wayar da kai, saboda ko wani bai ɗauka ba yanzu, wata rana wani zai ɗauka insha Allah. In an kai haka, to ina ganin insha Allah concern youth ɗin za ta zama concern ɗin kowa zai shiga, don koyaya ne za a ɗan baka wani ilimi za ka amfana da shi, kai ma ka san me kai me Allah ɗin da kake cikin yanzu. Na gode, Allah saka alheri.
Okay, inshallah we'll be there. My name is Comrade Aisha Humaira. So my advice goes da na ji shawarwarin leaders ɗinmu da kuma ita Hajiya and others leaders, gaskiya abu ne. Yanzu ni a matsayina ina da shawara. ‘Yan uwana mata da matasa, duk mu matasa ne kuma yanzu muke tashi. Kuma abin da yasa ake organizing ɗin ƙungiyoyi, saboda ya za a yi a ce wai ko ba mu ba ɗiyanmu, yanzu mu matasa ne, mu muna da sauran ƙarfin, we should fight for our rights and what is our own. So idan aka ce mu ci gaba da zama haka yadda muke, wallahi ba za mu taɓa ci gaba ba. Because mutane na can already, su they are on top, ba za su irin in ma sun ga yadda za a yi wai irin ƙungiyar nan ta rushe, wallahi za su yi. Amma da addu'ar mu da addu'an iyaye da kuma irin jajircewa, wai ko wuƙa aka ɗora maƙogwaronka ba za ka yi giving up ba. Dan da a ce mun yi giving up, to waɗanda za su tashi su ma za su tashi da tsoro. Shi yasa ba inda aka ce maybe wannan abun na matasa ne, you have to be there. Ka irin kai matashi ne, ko ba dan kai ba, dan yaran da za ka haifa, yaran da za ku haifa ko waɗanda kuka haifa, ya za su tashi. Idan ba a ce muka irin ba da haɗa kawunan mu da mu mata, saboda capacity da mace take da shi, wallahi ba zan ce ya fi namiji ba. Dan in yau mace ta fito ta yi magana, da hawayenta za a saurare ta. That is woman, that is why ni ina emphasizing cewa in aka ƙungiya ta taso, mu haɗa kawunan mu duk inda ya kamata a shiga, a gaya wa matasa cewa wai kai, in the constitution you have the right, freedom of right, freedom of speech, freedom of movement. That is the constitution. Ba wanda zai gaya maka. In ya gaya maka, ka karanta mishi doka bata ce haka ba. Mu muna bin kan doka. Kuma a haka insha Allahu mu ci gaba da addu'a, za mu kai inda za mu kai. Kawai dai kada wani abu ya ja ku baya. As for me, wallahi sai mutuwa. That is the reality. Sai in mutuwa zai ja ni wai a ce na gan abun matasa ko student ko irin matashiya na wahala, wai ba zan yi magana ba, sai in bana raye. Because on me, I have already know, ni na shiga wurare na gan halin da ake ciki. That is why I surrender my life to irin anything concerning matasa, I will be there as for me to matashiya ce. Thank you so much.
All right, the last person.
Shugabancin wannan ƙungiya tamu. Kamar yadda kowa ya sani, an yi magana ko nan zaman da aka yi a kan haɗin kai na ƙungiyoyi. Without haɗin kai ba za a samu abin da ake nema ba, na mafitan da ake nema. Kuma yana daga cikin abin da ke rushe ƙungiyoyi in aka fara su. A kirana ga state coordinator da sauran members, ya zama to idan za a yi abu, a yi in collaboration. Let kowane office ya yi aiki on its own. Idan aka samu haka, insha Allahu ta'ala za mu yi delivering modern expectation insha Allah. Tunda an ce 30 second, bari in dakata.
Empowerment and Entrepreneurship Officer. An ta maganganu, gaskiya na ji daɗin su, amma sai an kaba wani part. Ina iya tuna 2008, I was the ZAMSA president of Usman Danfodio University. An kira ni comrade, ba an sa. Kusan reason, wallahi ga lokacin dependent nake ga wani. Ko? Sai wani ya bani sannan naka iya zuwa in ba wani. Kuma abin na min ciwo. Sai an kira ni comrade ban canza, wannan da ka bani yana iya cewa ka yi kaza, yana son yi kaza nan in kasa yi. Ni zo ni zama dependent. Ko? Ni zama independent, sorry. Wasu ayyuka na da wasu tunani na da sun ka zo min.
Shi na sa ni samu ƙwarin gwiwa wuri kusan guda naka aiki da mai gida na Nura ga nan. Education biology ni BSc, ni ƙara kuma ni education again entrepreneurship. Da ɗaya in samu wani access da naka buƙata kuma na same shi. To abin da naka kira gare mu mu matasa, kan mu yi tsaye mu jira wani abu mu biɗa. Ko akwai hanyoyi da wasu suka so su daƙwashe mu ta kila right mu ne za su ba mu kuɗi ne ko wani abu, amma an hana mu. In muna da buƙatar wani step forward da za mu yi ba mu iyawa, amma in muna da abun mu ba kan mu mance dama union is a matter of sacrifice. You sacrifice your time, your energy, your money, your everything. Ko so in misali it comes where we need money and we don't have the money, how can we source it? But in muna da sufa wanda zai kawo 10, 20, 50, 100, sai a haɗa sai abin da wasu ma sai su ce, "How come do they exist?" To saboda haka shawara ce naka ba ka, a'a, kan mu mai da hankalin ga boko zalla, eh, mu kama sana'a kowace iri ce, kan mu ga abin ganta mu ka kuma mu yi zama proud da ita, mu riƙa bugun gaba da ita. Wala da baka nike da kayana na kanikanci zan zuwa daga na a san ko ni wane ne. Ina sana'ar kaji, wallahi da a ce da wurin sana'ar kaji nake kai tsaye nan zan zuwa. Me ya zama kusa gare ya zauna, wanda sani ya sani. Abinda aga cikin kaina shi nika son ka sani, ba physical appearance ina ba. To saboda haka mu riƙe sana'a, don Allah mu kama sana'a kuma mu riƙa ta da daraja. Assalamu alaikum.
Mu ƙaru da wani abu forms na initiative wanda matasan muke so directly abin ya je ta ba. Kamar yadda mai magana na ƙarshe ya faɗa, sana'o'i su ne suka kashe Najeriya, especially na Northern Najeriya. Rashin maintaining sana'o'i, dukkan mu 75% mun fi raja'a, mun fi so mu je mu yi aikin gwamnati ko kamfanin. Why? Yanzu inda za mu dawo da mindset ɗinmu a inda muke yanzu, dan Allah yanzu mutumin da yake level 14 ko level 12 a gwamnati, ka je ka same shi tsatsagwaron shi, in ba da sana'a yake yi ba ko ɓarawo ba ne ba na gwamnati, ka je ka duba rayuwar shi ka gani, yana cikin tasu a cikin wulaƙanci,
Ba bisa da gidansu bai iya cirowa.
Ko gidan shi bai iya cirewa wallahi. Amma ka je ka samu mai sana'a ko na tumatir ta sai ne bisa hanya, in dai zai ta tsakanin shi da Allah, ka je ka same shi da rufin asiri. To me yasa muke wulaƙanta sana'o'inmu wanda muka gada? To based on this initiative muke so da mu canza techniques, mindset na matasanmu. Ko da kana aikin gwamnati, wallahi tallahi in the next future 5 to 10 years, ƙarya ne yanzu yanda muke ci, ƙarya ta gwamnati za ta ba mu aiki ko za ta ba mu tsaro, ƙarya take yi, ba ta iya yi ba. Ta za mu canza abubuwan nan? Idan ina da sana'a, kana sana'a, wa zai zo ya ce maka zo kai wani bandit, zo ya baka 5000, go and kill somebody, go and do information akan wani, ka je ka ba da cewa ya je ya sayar da abun nashi, ya zo yana da dubu kaza, naira kaza a cikin aljihunsa, a je a farmai cikin dare a kashe shi, a ƙwace wannan kuɗin. Wa zai wannan abun? So sai yasa yanzu haka on our own initiative muke so a canza curriculum, syllabus na tsarin karatukanmu na yaranmu. Dan ana an mu dai for now, right now, an cutar da mu. Nursery school, primary school, secondary school, up to university level ɗinka, ka dawo gida, you can deliberate, you can empower, you can help yourself with 1000 naira because you what? Baka da aikin gwamnati. Kana zaune a gida, ₦10, ₦20, sai ka tambayi mahaifinka ko mahaifiyarka ta baka. Yasa muke tsari yanzu da muke so ƙarfi da yaji mu canza zaman matasanmu a makarantu. Primary school yanzu last week zan share muku a platform ku gani. Mun fara abin daga jihar Kano. Yanzu har na kai abun wa FCT Abuja. Last week mun yi training for 5 days na youth. Kuma matasa ƙara ƙarin yara fa da kuma youth ɗin kansu akan me? Agricultural investment, new modern farming system a gida za ka iya yi, ba sai ka ci gona ba, saboda security abubuwa. A ɗan ƙaramin wurinka za ka iya yin carrot, cucumber, cabbage and other things wanda ka rage sustain ɗin abubuwan da kake na consuming, abubuwan da kake nema. Muka zo ɓangaren power. Power is major things wanda ke dakushe harkokin sana'o'inmu. Ba abin da za ka yi ba tare da ka cajin phone ɗinka ba. Yanzu yaranmu suka yi creating ɗin power bank less than 5,000, 3,000.
Za ka samu power wanda zai ɗauke kwana 2 da caji. Ba na China ba, na Najeriya. Nigerian product, Nigerian mu na yaran mu na yanzu. Muna yin glove glove na hasken wutar lantarki wanda za su caji da hasken wutar, hasken rana da muke Allah ya ba mu shi. 1000 za ka yi yin glove mai kyau. Sandaliya wanda ake sa ɗakuna, yara suna yi. Kuma in ka je za ka saya a kasuwa, abinda za ka a naira 300,000, kamar yanzu street light wanda ake saye, gwamnatocin suke saye, suke zuwa China suna kawo street light. Kusan nawa ake a kwangila, nawa ake ba da su? More than 500,000 per one. Amma mu yanzu youth in mun je mun baka training in less than 50,000 za ka iya yin sa. Kuma yi plastic ɗin na China ɗin lasting. So ne wutan mu a Najeriya, hasken ranar da Allah ya ba mu a Najeriya ta fi ta kowace ƙasa a duniya kyau. Harkokin ma'adanan da muke da shi yanzu haka ba ta da shi kaɗai muke challenge a kansa. So da lithium ake yin shi da wasu abubuwa. To lithium ɗin ma abin da muka discover a jihar Kano, ba mu da wata ƙasa wanda take da lithium mai kyau kamar ƙasar Najeriya. A jihar Kano ma da irin wannan abu. So muna research yanzu da kaɗan kaɗan batiran ma we can fabricate our own in Nigeria. In ba haka muka yi ba, gwamnatin nan bokon nan ba da za ta kai mu halaka za ta kai mu. Ba mun cika ai boko ba, amma a yi ta mai da sana'a. So based on that muke so yanzu al'ummar mu ga form in partnership with ICDF za a raba muku shi. Madam da na roƙe ta because this is the only state that we have muka fara ba da wannan form. It's free, kyauta zaka ciki, ko naira ba a karɓa. Nan ne ma ta ba mu 1000 ta ba da da kyar. Yanzu ko da na ga irin hoɓɓasa ɗinku na ta ce ta ba da 2,000 form, 2,000 for youth, women and what and youth. Yanzu ga form ɗin nan, ban san how you are going to share it ba. Maybe you have a committee wanda za ku informing ɗinsa, ku san yadda za ku share ɗinsu within a'a 2,000 yanzu ta ba da 2000, 2000, women empowerment 1000, youth empowerment 1000. To ga form ɗin gabana yanzu mun ɗauko sample kuma an rubuta not for sale. Kuma in akwai inda za ku yi number ɗinsa da ku san wanda kuka ba number ɗinsa for serial number, so wanda za ku su je su ɗauka su je su yi amfani da shi a sayar ba ko a gyara ko wani abu. Kasan Najeriya yadda yake. So you should deliberate, have a committee on that. Ku fara benefiting in konyo tun yanzu a jihar Zamfara. Even my state ba kai shi state ɗina ba, I'm from Katsina State. Ban ɗauke shi can ba. So da me, my concern is not only Katsina State, no. Concern mutane daga duk inda yake arewa, I'm with him. If you are not concerned, even you are from my family, wallahi zan zaka gefe guda. Mun ɗauko mutum da ke concern from any other state, mun yi ma'amala da shi. So please and please, mu tashi, mu dage, mu canza wannan abu kamar da su suka faɗa kuma ya faɗa, partnership, collaboration da sauran ƙungiyoyi. Duk inda ka abu ci gaba ka zo ka kawo shi. Mutanen nan ba su ta mu suke yi ba. To be honest, bari mu ga muku gaskiya. Duk wanda ya ce member wai yana wani wata yake kira yake yi. So on this one, insha Allah rabbi, akwai bayanai a ciki wanda zan tura a platform da manifestos ɗin ƙungiyoyin ƙungiyar tamu ta ICDF, kai printing, ka je kai deliberating in ɓangaren aski kake yi, amma son samu a ba wanda suke da sana'o'i wanda ba su da kamar kuɗi wanda za su starting off a wannan kick off ɗin sana'o'insu. In kana barbing salon mace ce, in ma kana wani abu na kanikanci ko wani abu sana'o'i dai ɓangaren farming, ɓangaren solar propagation, duka akwai su a ciki. Just is to take and minimize like how much you want a iya wannan sana'a da kake yi. Ka cike form ɗin nan, ku maido secretariat ɗinku a wannan committee da kuma su kira mu, mu zo mu karɓa a ji a forming a sashi a cikin database ɗinmu. So as soon as everything is ready, insha Allah rabbi za a zo na musamman a yi maku training. Ba da kun training haka nan. We are going to train you. After training, we can empower you. Again, we have monitoring team. We can't give you our properties. Ka je ka sai ka Najeriya, wallahi wani an bashi yau keken ɗinki na wuta na naira 200,000, wallahi zai zagaya sai naira 50,000. Gobe zai nemi wata bazawara, namiji ne je ƙaro aure a gidansa. Which kind of we have? So you must write agreement, you must bring guarantor. If you sell a property, za mu kai kotu. So all these ones we have to change it. So alhamdulillah, Allah saka koyar alkhairi. Saboda time kuma da maganar aure da ake da shi da abubuwa zan tsaya nan. Allah saka koyar alkhairi. Assalamu alaikum.
Yake akwai ɗaura auren.
Ita yi magana abu na farko shine Samun Honorable Hajara Usman a matsayin shugaba, tsakanin da Allah ba ƙaramin ci gaba ba ne, ba ƙaramin abu nasara ba ne. Tana Niger, tana Kano, tana ina, amma ko yaushe she used to make contact, ya aka yi kaza, ya za a yi kaza. A samu mace kamar ta wadda za ta iya haɗa mutane masu fuskoki na kamala irin waɗannan, to ba ƙaramin abun yabawa ba ne. Don haka ita wannan ƙungiya Allah ya albarkace ta samu wannan jajirtacca. To insha Allah mu ba za mu ba ta kunya ba. Ba zai kasance a samu mace ta zo ta jajirce ba mu kuma mu koma baya. To ya haka haka wannan maganar da Ƙur'ani da ta yi magana da ma duk abin da mu muka ɗauka, to ya zama na banza kenan. To don haka Honorable, da kika zo kika shigo cikin maza kika nuna cewa za ki iya, to insha Allah mu kuma za a samu competition, za ma mu nuna miki mun yi ki. Sai mu gani ke kuma yanzu za ki ƙoƙari ki maintain wannan gender equality. Allah ya taimaka. Muna godiya ƙwarai ga mutuntawa da wannan ziyara da Honorable Ahmed Bashir ya kawo mana a wannan bagire mai albarka. Muna fata Allah Ubangiji ya mai da ka lafiya da sauran dukkanin waɗanda suka zo wajen nan. An yi maganganu masu ma'ana, an yi magana entrepreneurship. Tsakani da Allah, wannan entrepreneurship ɗin yana ɗaya daga cikin abin da ke kashe mutane da dama. Rikodin ake yi, akwai maganganun da ba za a faɗe su ba. Amma so da yawa ina tabbatar maka da yawa mutane da za ka ga sun mutu da high BP, frustration and whatever, wallahi rashin aiki ne. An saba da samun kuɗi suna tsayawa, abubuwa sun tsaya. To don haka don Allah mu ƙara ba da ƙwarin gwiwa. Muna godiya ga mai girma shugaba, duk da ba a gayyace shi ba, amma harka ce ta matasa kuma ya ga ya kamata ya shigo. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Gaskiya I was very very happy with this gathering. Na ga mutane jajirtattu waɗanda sun san abin da suke yi, sun san abin da ake nufi, sun san kuma inda ake nufi a kai. Tsakanin da Allah, idan za mu bi waɗannan matakai da wannan conduit ta zo da shi in collaboration with other youth organizations, to insha Allah we will achieve a lot of things wanda za a avoid wasu abubuwa da dama. Sannan ina son in ɗan taɓo wani abu da wani wasu ce ba. Mata at times sai kaga suna ɗan ja da baya-baya game da wasu abubuwa. Mata suna cikin waɗanda ake amfani da su domin a yi achieve wasu abubuwa da yawa. So muna kira gare ku, ku mata, don Allah ku hito, ku hito ku ba da goyon baya, ku ba Honorable Hajara haɗin kai, ku ba ta goyon baya domin a zo a ciyar da wannan tafiya gaba. A kasancewar lokaci zan tsaya nan. Akwai wasu shawarwari da wasu maganganu waɗanda insha Allah through platform za mu dinga forwarding sannu sannu. Insha Allah za a ci gaba. Wassalamu alaikum wa
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, yadda ka haɗa mu a cikin wannan bagire mun ka tattauna abubuwa na ci gaban matasa, Ubangiji Allah ya ba mu ikon achieving gaba ɗaya abubuwan da an ka kawo a nan wurin. Da Allah, maye-mayen baƙinmu da sun ka taso all the way from other states of the country da kuma sauran da sun ka zo daga kowace local government cikin 14 da muke da su a jihar Zamfara, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.